Duk namijin da zai kai ga saki ya ji tsoron Allah, ya fahimci wannan ayoyin da za mu karanta.
Na'am.
Gaba ta farko, Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. To Allah madaukakin sarki ce fasalihatu qanitatun hafizatu lil ghaibi ma hafizallah, sai ce wallati takhafuna nushuzahunna. Wannan ɓangaren maza aka fara da su. Kai namiji wadda kake tsoron matarka ta kangare, ta ki maka biyayya, ta yi kaza, ta yi kaza, ta zo da wani abu wanda ba ka jin daɗin sa, fa'izuhunna wa hajruhunna fil madaji. Mataki na biyu kenan, wadribuhunna. Kaga wa'azi, a kaurace a shimfiɗa. Na huɗu shine duka. Kuma duka ba wanda zai tada jijiya a zubar da jini ba, ba irin duka na cewa kamar baiwa aka aura ma ba, a'a, ba duka irin wannan. Shi ma hadisi ya bayyana ce duka ba mai tada jijiya ko mai tada jini ba ko zubar da jini. To da haka a ka'ida a nan shine ka bi wannan tsari na shari'a, ka bi wannan tsari. Ma namiji kenan. Mace fa, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw iradan fala junaha alayhi ma an yusliha bainahuma sulha, sai Allah ya ce wa sulhu khair. Ita sai ta zauna, to wane baban wance, baban wane, da Allah abu kaza ɗin nan da ba ka yi, me yasa ka canza? Ko abokananka ne, ko ka cikin wasa da hikima sai a daidaita. Kaga Allah ya ce wa sulhu khair. Shi din abin ya ki ci, ita ma ɓangaren abin ya ki cinyewa gaba ɗaya. To me za a yi? Sai Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewa ma'ana wa in khiftum shiqaqa bainihima fa ba'thu hakam min ahlihi wa hakam min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma.
Ya salam.
Kuma shi hakaman ɗin na malam, abokinka zai iya zama maka hakaman.
Ya salam.
Idan ta fuskanci akwai wani aminin ka da kake jin kunyarsa, sai ta je ta lallaba ta samu matarsa ta ce to da Allah ina so dan Allah ki gaya wa mijinki da Allah da shi da abokin nasa da Allah su zo tare, biyo shi su zo. In ma in ta gaya mijin nata ba zai baka ku zo ba, sai ta gaya mata. Inda in ka ta abokinka ai za su yi kawance da matar abokin.
Ƙwarai da Ƙwarai.
Ko ba haka ba? Misali, to idan suka zo ta juya, in kai mai bari ne a zauna a falo ta gaba ɗayan ku, ko kuma ita ta shige ɗaki, ce to wane dama dalilin da na sa a kirawo ka da Allah, wane ne muka dan samu saɓani da shi, kuma ni har ga Allah ina son shi, amma ina so da Allah ka mana hukunci. Sai ta hakaito bayanin, sai ta ce to ka zama alƙali, ka zama hakaman a nan. Yayarsa tana iya zama hakaman.
Ya salam.
Wani wanda yake jin nauyinsa, malamin unguwa a masallaci, yana zama hakaman. Ka gane wannan?
Na'am.
To ita ma aka dawo gefe, idan ka fuskanci wani abu za ta yi mai kyau ko ba ta maka biya, ko wani abu da ya dan samu saɓani tsakanin kana so a daidaita, to za ka samu ƙawarta tana iya zama hakaman. Za ka samu malami wanda take a islamiyyar su yi mata nasiha, ka san an fi jin wannan, ya zama hakaman.
Ƙwarai da gaske.
Sannan za a iya samun wani daga cikin bafanninta ko wani ko iyayenta in suna da rai, su ma hakaman din ne. Ma'ana hakaman duk wanda zai zama ya sulhunta ku, su ma hakaman ne.
Ya salam.
To malam, wannan hanyar ukun, ka san me Allah ya faɗa game da su? To idan har ba a samu daidaito ba a ƙarshe, sai Allah ya ce wa in ya tafarraqa yughnillahu kullam min sa'ati. A inda bayani yake, ita ta sallama ba za ka taɓa dai mata abin da take so a zuciyarta ba, shi ma ainihin wato ya sallama ba ta taɓa masa abin da yake so a zuciyarsa ba. To shine rabuwa ta zo a ƙarshe. Sai Allah ya ba da ƙa'ida, ya ce in aka rabu akan haka, wa in ya tafarraka, in har suka rabu, ita ta yadda zaman ya ƙare, shi ma ya yadda zaman ya ƙare, ba cuta ba cutarwa, yughnillahu kullum min sa'ati wa kana Allahu wasi'an hakima.
Ya salam.
A nan Allah zai bata wanda za ta ji daɗin zama da shi sama da kai idan kai ka cuce ta. Idan kuma ita ta cuce ka, za ka auri wata wadda za ka ji daɗin zama da ita sama da wancan, ita kuma ba taɓa samun kamar ka ba.
Ya salam.
Haka tsarin Allah yake na adalci, haka tsarin Allah yake. So shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa idan aka rabu a wannan ƙadamin, to kowanne Allah zai azurta shi da yalwarsa, ba cuta ba cutarwa.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.